Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 11, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Momi kam abin ƙaruwa ma yayi, kwata-kwata ta fita daga hayyacinta ta koma wani abu daban, haka Daɗi ma. Ta yi cigiyar Hidaya har ta gaji, ta rungumi ƙaddara ta kuma miƙa sauran wa Allah. Hidaya kuwa kwana ta yi da yunwa, ko sallah da ƙyar ta idar ma, Allah ma ya so ta akwai ruwa a cikin firij ɗin guda biyu. A take ta kurɓe guda ɗaya. Washegari da safe wajen ƙarfe 8:30 Don Moha ya shirya ya fita ba tare da kowa ya kula da fitar shi ba. Bayan ya hau titi ne ya duba miro can ya hango motar waɗanda suke bin sa jiya. Ya yi wani jaririn numfashi da murmushi sannan ya ci gaba da driving abinsa cikin nishaɗi. A daidai restaurant ɗin ya tsaya. Ya siyo wa Hidaya abinci sannan ya fito ya nufi boutique. Shi ma ya siyo mata kayayyaki ya nufi gun motarsa. Kamar an ce ya juya, yana juyawa ya ga mutanen Alhaji Lawan ɗin. Ɗayan ya ce, "Ɗan uwa, kamar fa ya gan mu," tare da buga sitiyarin mota. Don Moha ya yi fuska kamar bai gansu ba, hasali ma ya kamar yana hangen wani abu ne a gefensu. Nan ne bakin ɗan uwan nasa ya buɗe ya ce, "Ba fa mu yake gani ba, ai na gaya maka." Motar shi ya shige ya hau kan titi sannan su ma suka kunna motarsu suna biye da shi. Yau ma kamar jiya sun bar mota ɗaya a tsakaninsu, ba su san duk Don Moha ya gane su ba. Maimakon ya zarce unguwar Dakata Kawaji, inda ya ajiye Hidaya, sai ya zarce Sharaɗa Phase 3, gidan wani abokinsa. Daidai bakin ƙofar ya yi fakin ya fito da ledar abincin ya shige cikin gidan. Mutanen Alhaji Lawan ɗin har da tafi irin sun gano shi ɗin nan. Bayan 'yan mintuna Don Moha ya fito ya ga mutanen ko motsawa ba su yi ba, ɗayan har da ɗaukan jarida irin yana karanta ɗin nan. Bayan Don Moha ya fice da kamar minti 5, ɗaya daga cikin mutanen Alhaji Lawan ɗin ya ce, "Mu shiga mu duba ko nan ne gidan ko?" Ɗan uwan nasa ya buge ƙeyar shi. "Kai fa wawa ne, to me amfanin dubawa? Ai kai ma ka san dole nan zai kawo ta, ko baka ga ya kai mata abinci ba ne? Yanzu dai mu je mu gaya Alhaji kan mun sami gidan ko yaya." Ɗan uwan nasa ya ce, "A'a fa, ta ya za mu tafi? Shi Don Moha yake kowa, in kuma ya sake cire ta daga wannan gidan ya kai ta wani fa. Mu dai mu kira Alhajin a waya kawai zai fi." Hakan kuwa suka yi. Alhaji Lawal ya ce, "Aikinku na kyau, sai ku shiga ku ɗauko ta." Alhaji Lawal ya ce, "To sai ku shiga ku ɗauko ta mu san na yi ko?" Ɗayan ya amsa da to oga. Sannan ya katse wayar suka fito daga motar duka su biyun. Da ƙwarin gwiwarsu suka ɗauko ƙarfen da za su buɗe kwaɗon, amma cikin mamaki sai suka ga ƙofar gidan ma a buɗe take, ko kwaɗo ba a datse masa ba. Ɗayan har da dariyar mugunta sannan ya ce, "Ji soko, wato ko kwaɗon ma bai sa ba, lallai." Ya tura ƙofar ya shiga suka shige kamar yadda suka yi ranar nan, haka suka koma yi. Yau ma suna zagayawa ta wundon gidan. Can suka hango wata budurwa a kan gado. Bayan kamar sakan 40 ne wani gaye wanda bai fi Don Moha girman jiki ba ya shigo ɗakin da shot nasa. Da ya sa ido sosai sai ya ga alamun mutane ta windo, ya ce, "Ku me kuke yi a gidan nan?" Budurwar ta hau ihu wanda ga dukkan alamu matar shi ce, wannan abokin Don Moha ɗin ne. Ihun kwarto kawai take yi musu. Nan fa mutanen suka fara gudu. Kamin su isa bakin gate har abokin Don Moha ɗin ya riga su, ya sa hannu ya kulle ƙofar. Ya juyo yake cewa, "Kwartaye ko me kuka zo yi min a gida?"
Ɗaya guy ɗin ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri yallaɓai, mun yi ɓatan kai ne, ka yi haƙuri." Friend ɗin Don Moha ne ya ce, "Ɓatan kai shi ne za ku zo kuna leƙa min mata ta windo ko?" Haƙuri suke ta bashi, ya buɗe gate ɗin tare da faɗin, "Ku zo ku fita." Godiya suka soma yi masa, suna kaiwa bakin gate ɗin. Suna kaiwa bakin gate ɗin ne daidai gidan maƙwabta sai ga wasu ƙattun maza nan guda uku da makamai a hannunsu. Nan suka soma dukan mutanen Alhaji Lawan. Sai da suka naɗa musu na jaki sannan suka bar su, da ƙyar suka tashi suka gudu, suka buga motarsu suka bar unguwar gaba ɗaya. Daidai bakin wani shago ne suka yi fakin suna mai da numfashi. Ɗayan ya ce, "Amma wallahi sai na karya Don Moha." Ɗan uwan nasa ya ce, "Ko ka manta me Ogasa ya ce mana? Ya ce kar mu kuskura mu taɓa shi." Ɗan uwan nasa ya ce, "Ɗan banza, wallahi ya ci sa'a, kalli fa yadda bayana yake jini." Friend ɗin Don Moha ne ya kira Don Moha a daidai lokacin da yake rufo ƙofar gidan da ya ajiye Hidaya. Bayan ya ba ta abincinta da kayan da ya siya mata, friend nasa ya labarta masa komi. Don Moha sai dariya yake yi kamar ba gobe. Ya katse wayar tare da faɗin, "'Yan banza kawai, gobe ma sa kuma biyo ni ai." Daidai ƙarfe 7:30 ne na yamma, Don Moha ya je ya siyo wa Hidaya dinner. Yanzu kam bai ga mutanen Alhaji Lawal masu bin sa ba, da gani suna fama da jikinsu ne daga dukan da suka sha. Yana isa gidan ya yi fakin a waje, ya shige ya sami Hidaya zaune a kan gado, ta haɗa kai da gwiwa ya ajiye mata abinci. Hannunsa ta riƙo har tsakiyar kansa sai da ya ji wani iri. Ta ce, "Don Moha, don Allah ka kai ni gida, na gaji da zama a nan, kana ɓata min rayuwata." Don Moha ya zauna kusa da ita sannan ya ce, "Ko kaɗan my baby, ai ni ba takura miki ne ba, ki bani amsar tambayata da nake nema sai in sake ki." Hidaya ta ce, "Wace amsa?" Don Moha ya ce, "Me kike nema a ɗakin Daddy?" Hidaya ta ce, "Ni ba abin da nake nema a gidanku." Don Moha ya ce, "Ƙarya kike mun, dole akwai abin da kike nema." Hidaya ta ce, "To shi kenan, in dai sai ka san me nake nema a gidanku sannan za ka sake ni na tafi. Na gwammaci in ci gaba da zama a nan gidan don ya fiye min." Don Moha ya ce, "Fine, hakan ma ya yi." Ya tashi ya fice tare da rufe ko'ina, kuka Hidaya kawai ta soma yi. Sai da ta yi mai isarta, ko cin abincin ba ta yi ba, a haka ta soma jin ciwon ciki. Tsoronta kawai Allah ya sa ba period nata ba ne ya zo, a haka har bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari kamar yadda Don Moha ya saba ya fice ƙarfe 8:30, daidai kwanar da ke kusa da gidansu ya ga wata kamar Shams, don haka ya fita daga motar yana yin kanta. Shams kuwa na ganin Don Moha ta soma washe haƙora. Mari Don Moha ya sake kwaɗa mata, ta riƙe kumatu. "Don Moha, ka yi haƙuri don Allah, zan maka bayani. Wallahi ba haka ba ne." Don Moha ya ce, "Wane bayani za ki min? Ni za ki zuba a ƙasa a ido ko? Muna aiki da ke amma a bayan idona kuma kina yi da Hidaya." Shams ta zaro ido. "Hidaya fa ka ce? Wallahi tun da muka fara aiki da kai na bar aiki da Hidaya." Wani marin Don Moha ya ƙara mata, "Rufa min baki maƙaryaciya kawai. Ai kin yi wa kanki. Ki sani daga yau ko a kan hanya kika gani, ya kamata ki canja hanya, don ba haka ba kuwa duk abin da na yi miki ke kika jiyo." Ya koma motarsa ya shige ya zarce restaurant, yana cikin siya wa Hidaya abinci ne ya hango mutanen Alhaji Lawan irin yau sun yi wayo ɗin nan. Tun kafin Don Moha ya iso restaurant ɗin suke tsaye suna jiran shi. Bayan ya fito ne ya tabbata su ɗin ne. Murmushi ya sannan ya shige motarsa ya soma tafiya suna biye da shi. Can ta baya-baya a daidai gaban wani ofis ya yi fakin, su ma mutanen suka yi fakin motarsu. Daga ɗan nesa suka ga Don Moha ya shige cikin ofis ɗin da abincin a hannunsa. Su dai suna nan suna jiran fitowarsa. Minti 10 zuwa minti 20 duk Don Moha bai fito ba. Har ɗayan ya ce, "Ɗan uwa, anya kuwa ba wani aikin ya zo yi a nan ba? Ya kamata mu tafi kawai. Da ƙyar yau zai je ganin yarinyar nan fa." Ɗayan ya ce, "Kuma da kamar haka mu tafi kawai." Suka buga mota suka fice.
Don Moha kuwa ashe ya shige ofis ɗin ta baya ne. Ya fice ya tari taxi, yana isa gidan ya duba. Ya duba ya ga ba mai binsa sannan ya shige. Ya tarar da Hidaya kwance a kan tayil sai faman birgima take yi. Nan ya rikice ya yi kanta. "Hidaya, me ya faru da ke?" Ya juyo da fuskarta ya ga duk a jike da hawaye saboda sai ya hau jero mata tambaya wanda ba ta da amsa ko ɗaya. Ɗagotan da zai yi ne ya ga duk wajen jini ya ɓata, zaro ido ya da faɗin "Ya salam." Da ƙyar ya kwantar da ita a kan gado ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ina zuwa." Hidaya ta riƙo hannunsa, "Don Moha please, don Allah ka kai ni gida, ina son na ga momi na, zan mutu." Don Moha ya ce, "Ki daina faɗin haka, ba za ki mutu ba, ina zuwa." Ya fice da sauri. Wani kemis ya nufa ya siyo mata magani da pad sannan ya dawo ya miƙa mata tare da faɗin, "Ki je ki wanka ki gyara jikinki, ina jiran ki a falo." Bata ce masa komai ba ya ajiye ya fice da fuskarsa cike da tausayin Hidaya. Da ƙyar ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka ta kimtsa ko'ina ta shafa mai ta sa ɗaya daga cikin rigunan sannan ta kwanta. Bayan wasu 'yan mintuna ne Don Moha ya shigo ɗakin ya kanta tare da ɓallo mata maganin da ya ɗauko mata ruwa ya ce, "Ki karɓi magani." Hidaya bata ce masa komai ba ya ce, "Ki yi haƙuri ki sha, kin ga baki da lafiya." Da ƙyar ya yi ta lallashinta ta sha, daga ƙarshe ya yi kamar awa 2 a gidan sannan ya tafi. Nan ma sai da ya tabbata ta yi bacci. Taxi ɗin ya kuma tara ta sauke shi a ofis ɗin. Ya ga mutanen ba sa nan ya yi murmushi. "Har kun gaji da jira na kenan." Ya shige motarsa ya dawo gida. Bai kuma leƙa Hidaya ba sai can dare, ya tabbata masu binsa ba sa biyo shi da daddare. Bayan ta gama cin abinci ta sha maganinta sannan ta kwanta, shi kuma ya dawo gida. Har tsawon kwana 3 Don Moha ya jera yana wa masu binsa wannan wasa da hankali. Sun rasa gane ina ya kai Hidaya. Alhaji Lawal kuwa masifa yake musu. Ya ce in ba su samo Hidaya ba, to zaman Kano ma gaba ɗaya sai ya gagare su. Yau ta kama ranar Talata ne wajen ƙarfe 1:40 na yamma. Don Moha ya shirya tsaf ya je restaurant, bayan ya siya mata lunch ne ya wuce ofis da ya saba zuwa kamar ko da yaushe ya yi fakin motarsa sannan ya fito. Ya duba ya duba yau ya ga bai ga motar masu bin sa ba. Ya shige cikin ofis ɗin ya fita ta baya. Waɗannan mutanen suka fito daga inda suka ɓuyarsu suka bi shi a taxi. Suka ga ya tsare ya shiga, su ma suka tari wani da gaya wa direba ɗinsu ya bi motar da Don Moha ya shiga. Hakan kuwa aka yi, suna biye da shi can unguwar Dakata Kawaji. A gaban wani flat gida taxi ɗin motar da ya tsaya, su ma suka yi fakin daga nesa. Nan Don Moha ya sallami direba ɗin ya waiga ya ga ba nan ya shige gidan tare da rufewa. Bayan kamar minti 40 ne ya fito ya kuma tararsa taxi ya fice. Su kuma suka fito daga wajen ɓoyarsu. Ɗayan ya ce, "Wato wannan Don Moha ɗin ta yaya ma a ina ya samu wannan wayon, shegen yaro, wato kullum sai ya ajiye mu a bakin ofis ɗin can mu ɗau aiki yake yi, ashe ɗan banza ta ƙofar baya yake bi ya fita ya tari taxi. To yau dubunsa ta cika." Ɗan uwan nasa ya ce, "Kai ka gode wa Allah ma mun gano inda yake shiga, mu shiga ko?" Ɗan uwan nasa ya ce eh, suka zarce gidan suka ga an datse da kwaɗo. Ɗayan ya yi murmushi sannan ya ciro wani ƙarfe daga aljihunsa ya buɗe suka shige. Wundunan gidan suka fara bibiya ba su ga kowa a ciki ba. Can suka ji ƙara daga cikin bathroom na ɗaya daga cikin ɗakin. Don haka suka yi saurin zuwa suka ga Hidaya ce ta ƙaraso ta miƙe a kan gado. Ɗayan ya yi masa alama da jiki su je. Hidaya na ɗaki ta jiyo ƙarar buɗe ƙofa, ba ta wani damu ba a zatonta Don Moha ne, duk da bai taɓa tafiya ya dawo da sauri haka ba. Kwaɗon ƙofar ɗakinta mutanen suka ɓallo, kawai wa za ta gani, ƙattun maza ta gani guda biyu. Ta sa ihu sosai, "Wayyo momina, don Allah ki zo ki taimake ni, za su kashe ni."
Don Moha, don Allah kar ka yi min haka, wallahi zan gaya maka me nake nema a gidanku. Don Allah kar ka bari su kashe ni. Da ƙyar ɗayan ya iya kamo ta, sai shure-shure take yi. A haka har suka iso falo, ba ta bar shure-shuren da take ba. Ɗayan ya ce, "Ɗan uwa, dole fa mu kashe mata jiki. Duk oga ya ce kar mu cutar da ita, amma yarinyar nan akwai ƙiriniya." Hidaya na jin an ce oga sir, hankalinta ya sake bata, Don Moha ne kenan ya turo su. Cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ku yi min haka." Still bata bar shure-shuren da take yi ba, tana neman ƙwace kanta. Sauke ta yi daga kafaɗarsa. Hidaya ta ɗibi ƙafa za ta gudu, ya kamo hannunta. Juyowar da za ta yi ne ya manna mata hankicif a hanci. A take ta sume a jikinsa, ya kuma ɗaga ta, ya yaɓa ta a kafaɗar shi, sannan suka rufo gidan. Taxi suka tara, mai taxi ɗin ya ce sam shi ba zai ɗauke su ba, kar sato ta suka yi. Ɗayan ya ce, "Ya kake magana ne haka kamar malam? Ya kake magana ne haka malam? Ƙanwarmu ce fa ta sume, ba ta da lafiya ne, don Allah kai mana rai ka ɗauke mu." Still mai taxi ɗin ya tsaya yana kallon su. Ɗayan ya ce, "Ba ƙarya muke ba, ko mu kira maka babarta ne?" Nan ne mai taxi ɗin ya ce, "To shiga." Ɗayan ya shiga gaba, shi kuma ɗayan yana baya shi da Hidaya. A daidai ofis ɗin nan aka sauke su, direban ya ce, "Nan ne asibitin?" Bindiga ɗayan daga cikin mutanen ya cire, ya ce, "Kar ka sake gaya mana wata magana, idan ba haka ba a nan za mu bindige ka har lahira. Kar ka kuskura ka gaya wa wani abin da ka gani, wallahi sai mun kashe ka." Direba ya ce, "Na yi shiru, ban ga komi ba kuma." Suka sallami direban da kuɗin da ya karɓa. Motarsu suka shige, ɗaya na direbin, ɗayan na zaune a baya da Hidaya. Can bayan gari suka tsaya, ɗayan ya ɗau waya ya kira Alhaji Lawal. Bugu biyu ya ɗaga, "Hello." Ya ce, "Oga sir, ga shi nan mun same ta, yanzu haka tana tare da mu a cikin mota." Alhaji Lawal ya ce, "Da gaske?" Guy ɗin ya ce, "Ƙwarai ma kuwa. Yanzu ya za a yi da ita?" Alhaji Lawal ya ce, "Ku biyo ta gidana, amma ku yi a hankali kar a gan ku. Zan ba ka key ɗin gidan da ke Old GRA, sai ku kai ta can ku ajiye ta, kafin na gano abin da za mu yi da ita." Guy ɗin ya amsa da, "Okay oga, ga mu nan zuwa," sannan ya yi hanging. Nan da nan Alhaji Lawal ya kira Alhaji Ismail ya labarta mai labarin komai. Alhaji Ismail ya ce, "To ya yi kyau, amma ka ce kar su yi wa Muhammad fa komai." Alhaji Lawal ya ce, "Kenan za mu fallasa kanmu kenan." Alhaji Ismail ya ce, "To shi kenan." Haka suka yi sallama. Bayan 'yan mintuna mutanen Alhaji Lawal ne suka iso gidan. Ya miƙa musu key ɗin gidan sannan suka fice. Daidai wajen ƙarfe 3:30 ne suka isa gidan Alhaji Lawal ɗin. Sai da suka tabbata ba mai ganin su sannan suka shige gidan. Maimakon su kwantar da ita a kan gado, zaunar da ita suka yi a kan wata kujera ta katako, sannan suka ɗaɗɗaure hannayenta guda bibbiyu a baya, haka ƙafafuwanta ma, sannan suka ɗaure mata baki. A nan ne Alhaji Lawal ya kira ɗaya daga cikin mutanen da ɗaga wayar da zai yi ne ya yi daidai da farkawar Hidaya. Motsi ta soma yi a takure. "Hello Oga sir." Alhaji Lawan ya ce, "Eh, ya aka yi ciki?" Guy ɗin ya ce, "Ga shi mun kawo ta gidan kamar yadda ka ce mu yi." Alhaji Lawal ya ce, "To ya yi kyau. Wajen ƙarfe 5:30 na safe nake son ku fita da ita daga garin nan gaba ɗaya, ku kai ta can kudu-kudu, ko irin su Osun ne ko Ogun State ko Edo. Kawai a nan nake son ku kashe min ita, yadda ko gangar jikinta ma ba za a sake gani ba." Zaro ido Hidaya ta yi ta soma ɓari, jin gayen ya amsa da "Okay sir." Duk wannan magana a kunnen Hidaya, hawaye ta fara zubarwa a hankali mai ban tausayi. Me yasa Don Moha zai mata haka? Me mutuwarta zai ƙara mishi? Me na taɓa yi mishi da ya gwammaci ya raba ni da momina da dadina?
Duk wannan tambayoyin jero su take yi wa kanta ba tare da ta san amsarsu ba. Hawaye take yi sosai. Guy ɗin ya dawo da kallonsa kan Hidaya. Hidaya kike ko me? Oga ya ce bai ce mu baki abinci ba, saboda haka ba abincin da za mu baki. Ɗan uwan nasa ya ce ko ruwa mu bata mana, kalle ta fa daga gani ƙishi take ji. Ɗan uwan nasa ya ce to je ka ɗauko mata. Nan ya fice ya je ya ɗauko ya dawo ya miƙa wa ɗan uwan nashi. Ya amsa ya kan Hidaya da ta fara karkarwa. A hankali ya cire abin da suka manne mata baki da ƙarfi, sai da gun ya yi ja don azaba. Ihu ta saki, ya ce mata ta yi musu shiru. Ya buɗe ruwan ya fara bata, ya fara zuba mata a fuska, sai da ta gama jiƙewa sannan ya ɗauko wani ruwan ya bata. Yana bata ne suka fice daga gidan tare da kulle ko'ina. Fashewa ta yi cikin wani irin matsanancin kuka, ga hawayen nan nata gaba ɗaya, ga hannayenta kuma an ɗaure mata su, ko motsi ma ba ta iya yi, ga ƙafafuwanta ma a ɗaure duk sun yi tsami. Ga shi ya jiƙa mata kaya har jikinta ya fara ƙaiƙayi. Tunanin mominta da Daddy kawai ta soma yi tana hawaye sosai. Daidai ƙarfe 4:15 ne Don Moha ya yo gun motarsa a cikin hanzari, da ke yau ya makara bai kai ma Hidaya lunch ba. Daga balcony Alhaji Ismail ya hango shi, sai murmushi ya yi, sannan ya ce ɗan banza, za ka gun Hidaya ba, Allah ya ba da sa'a. Yana kaiwa nan ya shige ciki. Don Moha ya fice nan da nan ya siyo mata abinci, ko ofis da ya saba laɓewa ma yau bai laɓe ba, direct ya nufa. Saboda shiri yake ya canja mata gida, ko da masu bin sa ma suna biye da shi yau. Yana kaiwa gidan ne ya yi fakin a waje, sai sauri yake ya shige ciki, ya buɗo ɗakin da ya ajiye Hidaya ya ga wayan ba kowa. Ya gwada ƙwanƙwasawa a bakin ƙofa a zatonsa tana cikin nan ne, nan ma ya ji shiru, don haka ya faɗa cikin toilet ɗin. Bai ga ko alamar ta ba, hankalin Don Moha in ya yi dubu sai da ya tashi. Shin ina Hidaya za ta je? Sunanta ya hau kira da ƙarfi yana zagaye ko'ina na cikin gidan, amma ina, Hidaya ba ta ko'ina. Ya kasa gano ta, ƙafafunsa suka yi gaba ɗaya ya kasa ɗaukan shi. Daga nan ya zube a kan sofa ɗin falo ɗin, hannu ya sa a kai idanuwansa cike da hawaye. Mai Hidaya, ina ta kika tafi ne? Nan ya ci gaba da zama yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yana cikin wannan maganganu ne idanuwansa suka kai ga wani piece na abu a ƙasan falo ɗin. A wajen bakin ƙofar da ƙyar ya iya miƙewa ya nufi gun ya miƙa hannu ya ga ɗan kunne ya gani, ga dukkan alamu ɗan kunnen Hidaya ne. Saboda yana ganinsa a kunnenta. Ya ce, tabbas ɗauke Hidaya aka yi, ba wai guduwa ta yi ba. Nan ya sa ɗan kunnen a cikin aljihunsa ya fice da sauri. Driving yake yi kamar wanda ya sha wani abin shaye-shaye. Allah ne kawai ya kai shi gida, ko parking ɗin arziki bai yi ba ya fito ba tare da ya zaro key ɗin motar ba. Ya zarce side nasu. Da idanunsa duk sun kaɗa sun yi ja. Daddy ya gani a zaune a falo yana karanta newspaper. Ya tako har gaban Daddy. Daddy ya ce, Muhammad lafiya? Ya na ganka haka? Don Moha bai ce komai ba. Daddy ya kuma faɗin Muhammad lafiya, kai mun magana mana. Don Moha ya ce lafiya? Cikin ɓacin rai yake cewa Daddy ɗin, wato abin da kai ne kuma kake tambaya ta ko lafiya ko? Tabbas na san baka cancanci ma a kira ka da mahaifina ba. Alhaji Ismail ya daka masa tsawa ya ce ya isa Muhammad, tare da miƙewa. Ni kake gaya haka? Hannu ya ɗaga ya wanke Don Moha da mari. Sai da hannunsa suka fito a fuskar Don Moha.
Ko riƙe gun bai yi ba ma, illa idanuwansa da suka cike da hawaye. Don Moha ya ce, "Ni abin da nake so kawai ka sani, daga yau kar ka sake kirana da sunan ɗanka. Saboda ni na rasa daddy na yau." Ya juya ya koma tafiya. Alhaji Ismail na ta kiran Don Moha, amma ko waigowa bai yi ba. Side ɗin shi ya nufa, ya tattara kayayyakinsa cikin wani akwati. Ya jawo ya kai daidai gun motarsa Alhaji Ismail ya fito. Yana, "Don Allah ka tsaya, kar ka tafi, ya kamata mu saita matsalarmu tsakanina da kai." Shiga motarsa ya mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan da gudu. Hankalin Alhaji Ismail idan ya yi dubu shi ma sai da ya ɓaci. Shi yanzu wane irin turanci zai yi wa maman Don Moha? Da ƙyar ya koma ciki ya ɗau wayarsa ya kira Alhaji Lawal ya ƙirga masa me ke faruwa. Alhaji Lawal ya ce, "Ka ƙyale shi mana, in ya huce da kansa zai dawo gida, kar ka damu." Alhaji Ismail da ya amsa da to, amma ba wai ya gamsu da abin da Alhaji Lawal ɗin yake faɗa masa ba ne. Har zuwa magariba Don Moha bai dawo gida ba. Mama na dawowa, dama sai da ta shiga ɓangaren su Don Moha sun gaisa sannan take nufin side ɗinta. Yau da ta je ƙaninsa kawai ta tarar, haka ta tambayi ko ina Don Moha yake. Safiyan ya ce, "Ni ma ban sani ba, tun da na dawo ban gan shi ba, na yi trying ɗin lambar shi a kashe. Ga kuma ba kayayyakinsa a cikin wardrobe ɗinsa, duk ya kwashe kaɗan ya rage." Mama ta dafa ƙirji, "Me yake faruwa kenan?"